العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله كز بيدي، فلم أجد غير خير الكلك لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وزليل عنك مؤتمدي، وشد فقري فلا عاوي إلى أحد إني أكو سكة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله، mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu damar muwasalan wannan karatu namu mai albarka a cikin wannan masallaci mai albarka. Yau muna 4 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan miladiya 2026. A cikin wannan karatu namu mai albarka a cikin littafin nan na Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallama na Imam al-Qadi Iyad. Alhamdulillah, karatun mu jiya ya tsaya mana a gurin da malam yake mana bayani game da maratibul aliya na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma wato matsayi irin wanda Allahu tabaraka wa ta'ala ya ba da shi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To karatun mu jiya ya tsaya mana ne a karatun da wa hakal Mawardi zalika fi tafsiri siratal ladina an'amta alaihim. Imam al-Mawardi ya rawaita cikin faɗin Allah da yake cewa siratal ladina an'amta alaihim, to an Abdurrahman ibn Zaid wa haka Abu Abdurrahman as-Sulmi an ba'dihim. Wato as-siratal mustaqim a nan ana nufin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Sa'annan faqad istamsaka bil urwatul wusta, nan ma suka ce abin da ne kifi wato da al urwatul wusta shi ma manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To karatun mu yau zai tashi ne wa qala Sahal fi qawlihi ta'ala. Sahal ibn Abdullah at-Tustari yake faɗa mana ƙarƙashin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda ɗan adam zai zauna yana addada ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa, to ɗan adam ba zai iya ƙididdige ni'iman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa ba. Faqala ni'matuhu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai ce wannan ni'iman nan da ɗan adam ba zai iya irga ta ba shine ni'iman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana ta hanyar ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin ni'iman da Allah ya yi wa bayi da ni'iman da ɗan adam zai iya riska da wanda ɗan adam ba zai iya riska ba, to duk suna koma bayan ni'iman samuwan manzon Allah ne. To shine wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In ɗan adam ya zauna na ƙirga ni'iman Allah, Allah ya mun kaza, Allah ya bani kaza, to ɗan adam ba zai iya hassarewa ko ya addada adadin da ni'iman wato da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa ba. To mafi girma, ajallu hadhihi ni'ami wa a'zamiha, mafi girman wannan ni'iman da mafi buwayarta shine ni'iman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda in ɗan adam da zai zauna ya kama lissafa alkhairoran da ya samu ta sanadiyyar manzon Allah, to ɗan adam ba zai iya haddada wannan abubuwan ba. Wa qala ta'ala, Allah ya faɗa mana a cikin suratul Zumar, wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Allah na mana bayani dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallazi ja'a bis-sidqi, wanda ya zo da gaskiya, annabi kenan. Sa'annan wa sadaqa bihi, a wani riwaya din akwai riwayan wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi, akwai kuma wallazi ja'a bis-sidqi wa sadaqa bihi. To sai malaman tafsiri suka tafi akan fahimta guda biyu a nan. Wallazi ja'a bis-sidqi, wanda ya zo da gaskiya shine manzon Allah. Wa sadaqa bihi, kuma ya gaskata gaskiyan da ya zo da shi. Sa'annan wallazi ja'a bis-sidqi, wanda ya zo da gaskiya shine manzon Allah, wa saddaqa bihi, sayyidina Abubakar kuma ya gaskata wannan gaskiyan nasa, ma'ana Abubakar ne Siddiq kenan. Abinda Imam al-Busairi yake faɗa mana, wasiddiqu fil gari wasiddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil ghari min arimi zannul hamama wa zannul ankabuta ala khairil bariyati lan tansuj wa lan tahumi. To shine aktarul mufassirina ala anna alladhi jaa bis-sidqi huwa sayyiduna Muhammad. Malaman tafsiri sun yi magana da yawa cewa lallai wanda ya zo da gaskiya shine Annabi Muhammad. Qala ba'dhum wa huwa alladhi saddaqa bihi, wasu suka ce kuma shine ya ƙara gaskata kayan nan nasa, ma'ana wa quri'a sadaqa kenan bit takhfif. Wa qala ghayruhum, wasu suka ce Allazi sadaqa bihi almu'minuna, ma'ana wannan saddakan nan na biyu wanda mu'minai ne suka gaskata shi. Wa qila Abu Bakrin, wasu suka ce sayyidina Abubakar ne. Wannan kuma shine arjahul ara, ma'ana ra'ayi mafi rinjaye akan cewa wallazi ja'a bisidqi wa saddaqa bihi ɗin nan sayyidina Abubakar ne, saboda shine awwalu man amana bihi sallallahu alaihi wa sallam min ar-rijal, shine ya fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mazaje. Shi ya fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da kafirai suka ƙaryata manzon Allah. Aka ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Isra'i, bayan ya dawo daga Isra'i, Abu Jahal ya ji labari. Aka ce ya tashi ya tafi gurin Sayyidina Abubakar, yake ce masa yau ga mutumin ka yana cewa wai ya je shi Baitul Maqdis a dare ɗaya ya dawo. Abinda Sayyidina Abubakar ya ce masa, ya ce inda ya ce maka ya je sama ta bakwai ma ni na yadda. To kaga wannan shi yasa aka bashi tambarin as-siddiqu, ma'ana wanda ya gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma shine awwal man amana bihi min ar-rijal. Shi yasa wasu malamai suka ce wannan wallazi ja'a bi sidiqin wa saddaqa bihi ɗin nan, to a nan ana nufin sayyidina Abubakar ne radiyallahu ta'ala an, wanda shine Alqur'ani tabaraka wa ta'ala ta kira shi da sahibin manzon Allah. Duk sahabban manzon Allah ba wanda Alqur'ani ya kira shi qarara da sahibin Annabi kamar sayyidina Abubakar, wanda shine sani yasnaini iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا. وقيل غير هذا من الأقوال. Wasu ma sun ce a'a, wannan ayan tana ɗaukan wani ma'ana na daban. Wa an Mujahidin fi qawlihi ta'ala, daga Mujahid a ƙarƙashin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ala, ku saurara. Wannan ala din harfu tambihi ne. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala yana so yayi magana, yana so ya wajjahar da hankulan bayi zuwa gare shi, ya dawo da tunaninsu, sai Allah ya ce ala, ma'ana harfu tambihi kenan, ku saurara. Bi dhikrillahi tatma'innul qulub, zuciya tana samun nutsuwa ne ta hanyar ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi wannan at-tuma'anina ɗin nan wani mataki ne da ke ƙarƙashin martabatul imani. Ma'ana bayan ɗan adam ya samu as-sidq wal ikhlas, to na samu at-tumanina. To shi wannan at-tumanina ɗin nan ana samun sa ne bi dhikrillahi, da ambatan Allah. To qala bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, wannan tumanina ɗin nan ana samun ta ne da manzon Allah da kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana wannan yana nuna maka cewa samun nutsuwan ɗan adam ta ta'allaka ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ɗan adam na so ya samu nutsuwa, to zuciyarsa ta ta'allaka da manzon Allah. In kuma zuciyar ɗan adam bata ta'allaka da manzon Allah ba, ɗan adam ba zai taɓa samun nutsuwa a cikin rayuwarsa ba. To wannan shine ƙarshen wannan fasali na farko. Sai al-faslu sani fi wasfihi ta'ala lahu bishahadati. Wannan fasali na biyu dai mana bayanin yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake sifanta mana manzon Allah da shahada, wama yata'allaqu biha min at-tana'i wal karamati, da kuma da abin da ya ta'allaka da ita wannan shahada din, min at-tana'i, na yabo, wal karamati, da kuma karamci. Qala ta'ala, Allah na faɗa mana cikin Suratul Ahzabi: ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabin Allah, inna arsalnaka shahidan, mu ne muka aiko ka ka zama mai shaida akan al'ummanka, wa mubashiran, kuma ka zama mai gargaɗi, wato mubashiran ka zama mai bishara, wa nadhiran kuma ka zama mai gargaɗi, wa da'iyan ila Allah, kuma ka zama kai mai kira ne zuwa ga Allah, sa'annan wa sirajan muniran, kuma kai fitila ne mai haske ya Rasulullah. To kaga ƙarshen wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya tara maka sunayen manzon Allah kaman guda biyar: shahidan wa mubashiran wa nadhiran, sa'annan wa da'iyan ila Allah, kuma sa'annan wa sirajan munira. Shine ash-shahidu, kuma shine al-mubashshir, kuma shine an-nadhir, kuma shine ad-da'i ila Allah, kuma shine as-sirajul muniru. Jama'a Allah ta'ala lahu fi hadhihi al-ayati duruban min rutabil usra. Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan aya ya tara wa annabi nau'i nau'i na martabobi na ɗaukaka, wa jumlata awsafin min al-midhati, da wasu jumlolin sifa na yabo. Faja'alahu shahidan ala ummatihi li nafsihi. Allah ya ɗauki annabi ya zama shine mai shaida wa al'ummansa da kansa. Su sauran annabawa Allah baya ba su daman su zama su ne shaida akan al'ummansu. Hasali ma mu da mai shaida wa wato sauran annabawa akan al'ummansu.
Amma shi annabi Allah ya bashi shine shahidan, inna arsalnaka shahidan, kai ne da kai shaida a kansu ya Rasulullah. Fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahidan ya Rasulullah. Bi iblaghihim risala, wato Allah da ya bashi dama yayi shaida akan shi, isar musu da sako. Wa hiya min kasa'isihi sallallahu alaihi wasallam, wannan khususiyan annabi ne da Allah ya bashi shi kadansa, shi da ya shaida akan al'ummarsa. Wa mubashiran li ahli da'atihi, kuma shi dai yi bishara wa wanda suke yi masa biyayya. Wa nadhiran li ahli ma'asiyatihi, kuma shi dai yi gargaɗi wa masu saba masa. Wa da'iyan ila tauhidihi wa ibadatihi, kuma shi zai yi kira zuwa ga kadaita Allah da yin ibada wa Allah. Wa sirajan muniran yuhtada bihi lil haqqi, kuma shi fitila ne mai haske wanda za a shiryu da shi domin bin gaskiya. Yace haddathana shaykh Abu Muhammad ibn Attab, حدثنا أبو القاسم حاتم بن محمد، حدثنا أبو الحسن القابسي، حدثنا أبو زيد المروزي، حدثنا أبو عبد الله بن محمد بن يوسف، حدثنا البخاري، حدثنا محمد بن سنان، حدثنا فليح، حدثنا هلال عن عطاء بن يسار قال: لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص. هلال بن عطاء بن يسار يتي: لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص، na haɗu da Abdullahi ɗan Amru ɗan As. فقلت له: أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: أجل. Nace masa ka bani labari game da sifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace na'am. Yace wallahi innahu lamawsufun fit tawrati bi ba'd sifatihi fil Qur'an. Wallahi wannan annabin nan Allah ya sufanta shi a cikin at-Taura da shashin sifan da ya sifanta shi a cikin Alqur'ani. Wannan yana nuna maka cewa tun kafin a sauke Alqur'ani, da Attaura da Injila da Zabura, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya cika su da sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana wannan annabawan nan suna sane da manzon Allah, sai da Allah ya sanar da su wane ne Annabi Muhammadu tukunna. Wannan shine sharadin ba su annabta din tukunna ma. Kafin Allah ya ba wa wani annabi annabta da risala, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauki alkawari da shi akan cewa in ya zo na isar wa al'ummansa da saƙo, Annabi Muhammadu ya bayyana, zai ajiye wannan annabtan nan nasu ya zo ya bi manzon Allah. Wa iza kaza Allahu misaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa aqadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Allah Tabaraka wa ta'ala na faɗa mana cikin suratu Ali Imran, wa iza kaza Allahu misaqan nabiyina, katina mana ya Rasulullah, iz akadha Allahu misaqan nabiyina, ma'ana hina akadha Allahu misaqan nabiyina, lokacin da Allah ya karɓi alƙawari a gurin annabawa. In an ce al-misaq, ma'ana al-ahdul mu'akkad, alƙawarin da aka ƙarfafa su bisa sharadi. Allah ya ce lama ataitukum min kitabin wa hikmatin, abin da na baku na littafi, risalan da na sauke muku shi daga sama, wa hikmatin, da hikima da na baku. Sa'annan summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, kuna cikin isar da saƙon nan sai wani annabi ya zo muku, wannan annabin kuma na gaskata abin da kuke tattare da shi na shari'anku. Allah ce to sharaɗin farko shine la tu'minun bihi, da fa ku yi imani da shi, wala tansurunna, kuma sa'an nan za ku taimake shi. Wannan Allah na kulla alƙawari ne da sharadi tsakaninsa da annabawa. Qala aqrartum, shin kun tabbatar da wannan almisaq al-ahdul mu'akkad din? Wa akattum ala zalikum isri, kuma kun ɗauki alƙawari akan haka? Qalu aqrarna, annabawa suka ce ya Allah mun tabbatar. To qala fashhadu, Allah ce ku zama masu shaida, wa ana ma'akum minash shahidina, ni ma na shiga daga cikin masu shaidan da ni da ku duk za mu shaida. Faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiquna, duk wanda suka juya bayan haka to wannan suna daga cikin fasikai. To kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su alƙawari akan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Shi yasa aka ce lokacin da Allah ya halicci ruhin annabawa, sai Allah ya ɗauko hasken ruhin manzon Allah sai ya haska su baki ɗaya. Sai suke cewa qalu rabbana man gashiyana nuruhu hazihi, ya Ubangiji wannan hasken wane ne lulluɓe mu baki ɗaya? Qala Allah Tabaraka wa ta'ala haza nuru Muhammadin, Allah ce wannan hasken Annabi Muhammadu ne. In amantum bihi ja'altukum anbiya'a, idan kun yi imani da shi dan sa ku ku zama annabawa. Qalu amanna bihi wa bi nubuwwatihi, suka ce mun yi imani da shi kuma mun yi imani da annabtansa. To dukkanin annabawan da suka zo kafin manzon Allah, Sun zo ne su yi sharan fage wa Annabi Muhammad, suna ishara cewa gafa babban annabi yana nan yana zuwa, mu na'ibansa ne. Wa kullu nabiyyin na'ibun an rasulina, kowane annabi na'ibin manzon Allah ne, amma mai aiki mai gayya mai aiki shine Annabi Muhammad, kuma nan na zuwa. Wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmada. Haka Annabi Isa yake faɗa mutanen Banu Isra'ila cewa ni dan aikan Allah ne zuwa gare ku, kuma ina gaskata littafin da ta gabace ni na Attaura na Annabi Musa, kuma sa'annan wa mubashiran bi rasulin, ina muku bishara da wani dan aikan Allah na Allah wanda zai zo, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad. Ma'ana shine katimun nubuwati war risala kenan. Ma'ana wannan annubuwatu war risala Allah zai cika ta ne da Annabi Muhammadu. Wa qaddamatka jami'ul anbiya'u biha والرسل تقديم مقدوم على قدمي وأنت تخترق السبع طباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العالم حتى إذا لم تدع شعوا لمستبق من الدنو ولا مرقا لمستنم. To wannan shine ya tambayi Annabi ya ce ka bani akhbirni an sifati rasulillah, ka bani labari yaya sifan manzon Allah yake, yaya halin manzon Allah yake, yaya ɗabi'an manzon Allah yake. Faqala wallahi innahu lamawsufun fi at-taurati bi ba'd sifatihi fil Qur'an. Wallahi Allah ya sifanta manzon Allah a cikin Attaura da shashin irin sifan da ya sifanta shi a cikin Alqur'ani. Sifan ita ce: ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa hirzan lil ummiyina anta abdi wa rasuli sammaytuka almutawakkil laysa bifaddin wala ghalizin wala sakhabin fil aswaq wala yadfa'u bisayyi'ati as-sayyi'ata ولكن يعفو ويغفر ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة العوجاء بأن يقولوا لا إله إلا الله ويفتح به أعينا أميا وآذانا سما وقلوبا غلفا. Wannan shine sifan manzan Allah wanda yake cikin Attaura. Ya kai wannan annabin Allah, mu muka aiko ka mai shaida, muka aiko ka mai bishara, muka aiko ka mai gargaɗi, wa hirzan lil ummiyina, kuma kai ɗin nan mafaka ne ga dukkanin Larabawa. Alhirz ma'ana mafaka, wanda in fitina ta same ka daka koma gurinsa ka je ka fake. Kuma wannan shine hakikanin sifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abinda Abbasu yake faɗa baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu kuma suka ce a'a, Abu Talib ne baffan Annabi, yana cewa wato taluzu bihil hullaku min ali Hashimin ko wa abiyadu yustasqal gamamu biwajhihi simalul yatama ismatul lil aramili yaludu bihi al-hullaku min ali Hashimin fa'hum indahu fi ni'matin wa fawadili. Wannan lamiya ce ta Abu Talib baffan manzon Allah, yana yaban Annabi. Aka ce ran da yayi wannan baitotin rana ne da aka fito da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi istisqa'i, ma'ana aka nemi shayarwar ruwa na fari. To shine yazo yana kallon fiskan manzon Allah yana yaban Annabi, yana cewa wa abiyadu yustasqal gamamu biwajhihi, yace ga kafari kyakkyawa ya Rasulullah, yustasqal gamamu bi wajhihi, ana neman shayarwan girgije da fiskan nan naka. Yace simalul yatama, ya Rasulullahi kai gatan marayu ne, kuma ismatul lil aramili, ya Rasulullahi wato kai mafaka ne wa matan da mazajensu suka mutu, kai mafaka ne a gare su. Yaludu bihil hullaku min ali Hashimin, wanda suka shiga halin ni'asu daga kabilan Banu Hashim, to sukan zo ne su fake da Annabi Muhammadu. Fahum indahu fi ni'matin wa fawadilin, suna samun ni'ima da falala a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shine ma'ana wa hirzan lil ummiyina, shi tsari ne ga ummiyai. Allah sai ya ce a cikin Attaura, anta abdi wa rasuli, kai bawana ne kuma kai manzona ne. Sammaituka almutawakkila, na kira ka da almutawakkilu, ma'ana al-abdul mutawakkilu ala Allah, bawan da yake dogara da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma laysa bi faddin wala ghalizin, ya Rasulullahi kai ba mai kaushin hali bane kuma kai ba mai kaushin zuciya bane. Kamar yadda Allah ke faɗa mana a cikin Alqur'ani, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. To shine yace laysa bi faddin, kaga wannan ita ma tana cikin Alqur'ani ai. Shi yasa yace Allah ya sifanta Annabi da wasu sifofi a cikin Attaura wanda akwai ire-iren su a cikin Alqur'ani. Kaga inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran akwai irin ta a cikin Alqur'ani. Laysa bifazzin wala galizin ita ma akwai irin ta a cikin Alqur'ani.
Sa'annan wala sakkabin fil aswaq, annabi baya daga murya a cikin kasuwanni. Wala yadfa'u bisayyi'ati as-sayyi'a, baya rama mammuna in an masa mammuna. Walakin ya afu wa yaghfiru, in an yi wa annabi mammuna abu, to yana yin afuwa ne yayi gafara, baya ramawa. Walan yakbidahu Allahu hatta yuqima bihi al-millata al-auja, kuma Allah ba dai ɗauki annabi ya mai da shi zuwa gurinsa ba, ma'ana annabi ba zai yi wafati ba hatta yuqima bihi al-millata al-auja, hatta annabi ya daidaitar da wannan addinin nan. Sai annabi ya gama aikinsa tukunna, ya tsayar da wannan addinin, ya haska ta tukunna kafin ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa gurin Allah ya bar mu alal millatil baida'i ne. Bi an yaqulu la ilaha illallah, har sai bayi sun faɗi la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wa yaftahu bihi a'yunan umyan wa adhanan summan wa quluban gulfan. Sa'annan Allah Tabaraka wa ta'ala zai buɗe waɗansu idanu makafi, zai buɗe su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa azanan summan, da kuma wasu kunnuwa wanda suke kuramen kunnuwa ne, wa quluban gulfan, da kuma wasu zukata wanda wannan zukatan suna toshe baki ɗaya. To Allah Tabaraka wa ta'ala duk dai buɗe wannan ne da annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa dhukira misluhu an Abdullah ibn Salam, an ambaci kwatankwacin irin wannan daga gurin Abdullah ibn Salam, wa Ka'ab al-Ahbar, da kuma Ka'ab al-Ahbar, fi ba'd turqihi an ibn Ishaq, daga shashin wasu hanyoyi daga gurin Ibn Ishaq. Riwayansa shine wala sakiba fil aswaq, annabi sallallahu alaihi wasallama baya daga murya a cikin kasuwanni, amma annabi na shiga kasuwa, ije ya ci kasuwa, yayi cefane sallallahu alaihi wasallama, ayi cinikayya da annabi. Annabi din na wannan, amma kuma ba za ka ji na daga murya a cikin kasuwa ba. Shi hatta ko tafiya yake yi, to daga tafiyansa da ka gane alaman cikan nutsuwa da sukuni, ballantana kuma yayi magana. Wala mutazayyinun bil fuhshi, kuma shi baya ado da alfasha. Wala qawwalin lil kana, kuma baya faɗan maganan banza, baya yashashiyar magana. Wa ma yandiku anil hawa, annabi bai taɓa furci game da sarrai. Annabi bai taɓa wani irin magana wadda za ta zama yashashiyar magana ko magana wadda babu kamala a cikinta. Shi manzon Allah ma baya, wato baya yawan magana, shi tsawilar sakti ne. In kaga annabi yayi magana, to kawai ana buƙatar maganan ne, kuma maganan annabi lafuza ne ƴan kalilan zai yi su. Allah ya ce usaddiduhu li kulli jamilin, wannan annabin nawa na yi shi ne don in daidaita shi ga dukkanin wani abu mai kyau. Duk wani abu wanda ba mai kyau ba ne, annabi na bai taɓa bin kan wannan abin, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Nayi shi ne kawai domin in ƙawata shi. Wa ahabu lahu kullu khuluqin karimin, kuma na tsara wannan annabin ne domin na bashi kyautan dukkanin wani ɗabi'a mai girma. Wa innaka la'ala khuluqin azimin. Shi yasa ba a taɓa ganin wani ɗabi'a, wani akhlaq na rashin dattaku ta zo daga gurin manzon Allah ba. Duk wani abu wanda babu dattaku a cikinsa, babu kamala, to annabi ya kori gabarin wannan abin sallallahu alaihi wasallam. Wa aj'alu as-sakinata libasahu wal birra shi'arahu wat taqwa damirahu wal hikmata ma'qulahu. Allah ce wa aj'alu as-sakinata libasahu, wannan annabin dan sanya nutsuwa ita ce rigarsa. Da ka gan shi gabai, to kaga shugaban nutsatsu na duniya baki ɗaya. Wal birra shi'arahu, dan sa nagarta ita ne takensa. Wattaqwa damirahu, dan ɗauki tsoron Allah in sanya ta ita ne zuciyarsa. Wal hikmata ma'qulahu, kuma hikima ita ce abun faɗansa kulli yaumin. Wasidqa wal wafa'a tabi'atahu, da gaskiya da cika alƙawarin su ne ɗabi'ansa. Wal afwa wal ma'rufa khulquhu, da kyauta da yafiya su ne makarimul akhlaqi nasa. Wal adla siratahu wal haqqa shari'atahu wal huda imamahu wal islam millatahu. To kaji yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika maka manzan Allah, watan mamahu rabbun karimun ahabbahu. Allah ya cika maka manzan Allah ta kota wani fiska, yadda babu dan adam zai iya riskan wata naƙasu a cikin shaksiyan manzan Allah, ma'anan wa suratan, a ma'anance da kuma surance. In an ce ma'anan, ma'ana in ka ɗauko annabi sallallahu alaihi wa sallama ka ɗaura shi akan mizani na makarimul akhlaq, to da ka ga annabi yayi rajahi, annabi yayi rinjaye. Babu wani gaba wanda annabi ya samu naƙasu walau miskala zarratin a makarimul akhlaq. Sai ka ga ma in ana maganar makarimul akhlaqi kawai, to annabi sallallahu alaihi wa sallama shine ainihin alqudwal uzma, al-uswal hasana.
Shi yasa ma Allah ya ce annabi shine hakikanin abun koyi wanda za a yi kwaikwayo da shi, saboda duk wanda ya yi kwaikwayo da manzon Allah shine kayi kwaikwayo da abin da ba za ka taɓa samun naƙasu ba. To haka in ka ɗauki manzon Allah suratan a surance, ma'ana a zahiri kenan, abin da ɗan wato idan ɗan adam yake iya kalla na zahirul kilkati, ma'ana na zahiri na halitta, ɗan adam ba zai iya riskan wani aibi a cikin halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Shine wal huda imamahu, dan sanya shi shine jagoran shari'a. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqimin. Wal islam millatahu, kuma al islam ita ce millarsa, ma'ana ala millati Ibrahim hanifa kenan. Wa Ahmad ismuhu, kuma sunansa Ahmadu ne. Sunan manzon Allah dama a cikin at-Taura Ahmad ne. Allah yana faɗa mana, wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Sunan annabi a cikin at-Taura Ahmad ne. Ahdi bihi ba'd ad-dalalati, da shine dan shiryar da wanda suka bata. Wa uallimu bihi ba'd al-jahalati, da shine dan shiryar da wanda, dan sanar da wanda suke su jahilai ne. To kaga ashe Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo manzon Allah lokacin duniya tana cike da duhun bata, tana cike da duhun jahilci, tana cike da duhun shirka. Zuwan manzon Allah shi ya zo da nurul imani wal yaqini. Annabi ya zo ya kauda dukkanin duhu na bata, da duhu na shirka, da duhu na jahilci. Wa arfa'u bihi ba'd al-kamalati, wa usammi bihi ba'd an-nakhrati, wa ukassiru bihi ba'd al-qillati, wa ugni bihi ba'd al-'ailati, wa ajma'u bihi ba'd al-furqati, wa u'allifu bihi bayna qulubin mukhtalifatin wa ahwa'in mutashattitatin wa umamin mutafarriqa. Allah ya ce dan daidaita kan al'umma ne da manzon Allah, da shi dan wayar da su, da shi dan tseratar da su, da shi ne dan haskaka su, da shi ne kuma dan ba su rahama. Ma'ana duk wani abu da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi shi wa bayi, to Allah na yin wannan abun ne ta hannun annabi, shine wasu da tsakanin Allah da bayi. Sa'annan daga ƙarshe Allah ya ce wa aj'alu ummatahu khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Daga ƙarshe kuma dan sanya al'umman manzon Allah su ne khairu ummatin, mafi alkhairin al'umma wanda ukhrijat lin-nasi, aka fitar da su. Wato linnasi a nan wannan lamun din lamun ta'lili ne, ma'ana li naf'in nasi, domin amfanar da mutane. Wa fi hadisin akhara, a wani hadisi na daban, akhbarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an sifatihi fi taurati. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba mu labari game da sifarsa da take cikin at-Taura, cewa abdi Ahmadul Mukhtar mauliduhu bi Makka wa muhajiruhu bil Madina, aw qala Taibata, ummatuhu alhammaduna lillahi ala kulli halin. Annabi ya ce sifa ne dake cikin at-Taura. Allah ya ce abdi Ahmadul Mukhtar, wannan bawa na Ahmadu. In an ce Ahmadu, ma'ana sigatu tafdili ne na alhamdu. In an ce Hamidu kuma ismul fa'ili ne na alhamdu. In an ce Mahmudu kuma ko kuma Muhammadu, dukkansa ismul maf'ul ne na alhamdu. In an ce Hamidun, ma'ana ala wazni fa'ilun, ma'ana mai yawan godiyan Allah. In an ce Ahmadu kuma sigatu tafdili, ma'ana Ahmadul ko kuma Ahmadul hamidina li rabbil alamina, wanda yafi dukkanin masu godiya godewa Allah. Ma'ana inda da a haɗa hamdul hamidina, godiyan masu godiya baki ɗaya, inda da a tara su guri guda, bai kai adadin yawan godiyan da annabi yayi wa Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Shine ma'anan Ahmad kenan. Mauliduhu bi Makka, mahaifarsa a Makka ne, wa muhajiruhu bil Madinati, aw qala Taibata, gurin da zai hijira ya koma a ƙarasa rayuwarsa a can kuma Madina, ko kuma ya ce Taibata a wani riwaya din. Ummatuhu alhammaduna lillahi ala kulli halin, al'umman annabi su ne alhammaduna, masu yawan godewa Allah Tabaraka wa ta'ala ala kulli halin, a kowane hali. To wannan duk a cikin attaura ne. Shi yasa aka ce wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana karanta attaura, sai ya ga falala irin na al'umman manzon Allah, ummatuhul hammaduna lillahi ala kulli halin, al'umman shugaba annabi su suke gode wa Allah a kowane hali. Sai Annabi Musa alaihi salam yake cewa ya rabbi ij'al hazihi al-ummata ummati, ya Allah ina roƙonka wannan al'umman nan ka sa ta zama al'umma na. Allah ce wannan ba al'umman ka ba ne, wannan al'umman Ahmadu ne.
Annabi Musa ya ƙara gaba yana ƙara gani, ya karanta cewa al'umman annabi su ne in sun yi aiki ɗaya Allah yake ruɓanya musu da lada guda 10, in sun yi kuskure kuma Allah yake gafarta musu, ba a rubutawa har sai sun ƙi su tuba. Annabi Musa ya ƙara cewa ya Allah, ka sanya wannan al'umman ta zama al'umma na. Sai Allah ya ce masa ya Musa, tilka ummatu Ahmad, wannan al'umman Ahmadu ne. To a lokacin Annabi Musa sai ya tambayi Allah, ya Rabbi wa man Ahmadu? Ya Ubangiji, wannan Ahmadun da kake ta faɗa min shi ɗin nan wane ne shi ne? Ina so a min tarihin sa. Fa qala Allah Tabaraka wa ta'ala laula kuma khalaqtuka. Allah ya ce to ai wannan shine wanda da ba dan shi ba kai ma da ban halicce ka ba. Wala khalaqtu jannatan wala naran, da ba dan shi ba da ban halicce aljanna ma da wuta ba. Wa inna ma khalaqtul khalqa li u'arrifannahum manzilata Muhammadin indi. Allah ce ni fa na halicce halittu ne don na nuna musu girma da matsayi da buwaya da jalala irin na Annabi Muhammadu a gurina. To wannan shine sifofin manzon Allah wanda yake cikin At-Taura. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, waɗanda suke bin wannan annabi ar-rasul. In an ce ar-rasul da bambanci da annabiyu. Annabiyu shi Allah ya masa wahayi, amma kuma Allah bai masa umarni ya je isar da wannan wahayin ba. In an ce ar-rasul kuma shine man auha Allahu ilaihi wa amarahu bi tablighihi, wanda Allah ya masa wahayi kuma aka masa umarni ya isar da wannan abin da aka masa wahayi din. To annabi shine ar-rasul, annabi kuma annabi kuma rasuli kuma al-ummi, kuma shi ummi ne. In an ce wato al-ummi allazi la yaqra'u wa la yaktubu, wanda baya rubutu kuma baya karatu, amma duk da haka shine mafi ilimin masu ilimi. Haƙƙin wani in an ce masa al'ummiyi, to misali kamar an zage shi ne a haƙƙin wani, an ce wani ummiyi ne, ma'ana bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Amma shi a haƙƙin manzo Allah an ce masa al'ummiyi, to ma'ana yabo ne da jinjinawa ga baiwarsa, shi baya rubutu kuma baya karatu. Ma'ana ana nuna maka irin nau'in jinsin ilimin manzon Allah ba irin jinsi ne na ilimin da ake ɗauko shi ta hanyar rubutu da karatu ba, a'a wani ilimi ne ladunni. To shine annabiyul ummi kenan, annabi ummi. Wa qala ta'ala fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin suratu Ali Imran aya ta 159, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah, ai sabida rahama ne daga gurin Allah, kasancewanka kai rahmatul lil alamin ne. Sai suka ce wannan ma din malaman tafsiri kenan, ma ce za'ida, ma'ana ƙara ta aka yi, ma'ana la mahalla laha min al-i'rab, ma'ana fa bi rahmatin min Allah, sabida wata rahama ce daga gurin Allah, linta lahum, sai kake tafsasa musu. Sai annabi ya zama na shi layyinil janibi ne, ma'ana mai tafshin zuciya ne gurin mu'amala, shi bai da qaswatul qalbi. Shine fa bima rahmatin min Allah linta lahum, ma'ana layyinil janibi kenan. Sai Allah ya ce to ai walau kunta faddan galizal qalb, wannan kaga ala babul ifradi wat taqdiri kenan, ma'ana a bisa a kaddara ya rasulullahi da a ce da aka zama wato mai kaushin lafazi mai kaushin zuciya, ballantana ma annabi ba zai zama haka ba. Shi yasa in Allah zai yi irin wannan maganan a haƙƙin manzon Allah, to Allah yana kawo shi ne ala sabilil farji wat taqdiri, ma'ana a kaddara alal misali ma a ce hakan za ta yiwu, to haka ma ba za ta yiwu ba. Shine walau a sa a misali walau kun tafaddan galizal qalbi, da ka zama mai kafshin zuciya mai tafshin lafazi, to ai lam faddu min haulika, da kaga sahabban nan duk da su watsi ne daga gefanka. Fa'fu anhum, ka musu afuwa ya rasulullahi, ka nema musu afuwa, wastaghfir lahum, kuma ka nema musu gafara a gurin Allah. Sa'annan wannan sahabban nan naka wa shawirhum fil amri, kake yin shawara da su cikin al'amari. To a nan gurin kaga Allah Tabaraka wa ta'ala kai tsaye kawai na magana ne da al'umman manzon Allah. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da zai yanke, ko annabi bai yi shawari da kowa ba, to girman hankalin manzon Allah ta fi ƙarfin annabi ya yanke wani hukunci annabi ya kuskure. Tunda annabi in ya yanke hukunci kawai ya yanke hukunci ne da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ma Allah ya ce in annabi ya yanke hukunci wani ya ji wani alaman susa a cikin ransa saboda annabi ya yanke hukunci, to bai da imani. Cikan imanin ɗan adam shine duk hukuncin da annabi ya yanke, to ka yadda ka bi wannan hukuncin da manzon Allah ɗin ya yanke, ko da wannan hukuncin ta saba da sarranka, ta saba da fahimtanka. Wannan shine cikan imani. To kaga duk hukuncin da annabi da ya yanke ko bai yi shawara da sahabbai ba, cikan hankali da kamalan hankali na manzon Allah ta wuce annabi ya yi kuskure ko ya yi abin da ba daidai ba.
To amma kuma sai Allah yana cewa annabi wa shawirhum fil amri, kai shawara da sahabbai cikin al'amari. Wannan ana maka hannunka mai sanda ne kai al'umma manzon Allah, duk abin da zaka yi kai shawara. Amma shawaran ka san da wa zaka yi shawara. Shi wanda zaka yi shawara da shi din ya yake, yaya hankalinsa yake, yaya khibra da tamakkuni da ma'arifarsa yake tukunna. Shi yasa aka ce mutane kashi uku ne: akwai alkamil, akwai nisful kamili, akwai kuma la shay'a. Akwai cikakken mutum, akwai rabin mutum, akwai kuma wanda shi babu ne totally. Alkamil cikakke shine man lahu ra'ayun wa yushawir, yana da sadidin ra'ayi, na da daidaitaccen tunani, sa'annan kuma bai dogara da wannan tunanin ba, yana hadawa da shawari da mutane. Wannan kenan. Wa nisful kamili, shi kuma rabi, shine mallahu ra'ayin wala yushabiru, wanda na da ra'ayi nasa, na da hankali da tamakkuni, amma kuma bai shawara. To wannan shi ma bai zama kamil ba, ya zama nisful kamil. Shi kuma man la a wanda shi ba komai ba ne, man la ra'aya lahu wala yushawiru, baya da wani tunanin da zai cira wata fikira mai kyau na ra'ayi kuma bai shawara, to wannan la shay'a ne. Akwai hadisin manzo Allah da yake cewa ma khaba man istakhara wala nadima man istashara. Duk mai istikara akan al'amarinsa, ma'ana mai neman zaɓin Allah, ba zai taɓe ba. Sa'annan wala nadima man istashara, mai yin shawari da bayin Allah shi ma ba zai yi nadama ba. To shine wa shawurhum fil amri fa iza azamta, in kayi azaman yin wani abu, to fa tawakkal ala Allah, ka dogara da Allah. Annabi shine sayyidul mutawakkilina. Nan ana so a nuna maka kai ne da kake dogaro da Allah din. Daman shi al-abdul mutawakkil ne lillahi, haka Allah ya sifanta shi a cikin at-taura, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Wa qala as-Samarqandi, Imam as-Samarqandi ya ce ƙarƙashin wannan aya, fa bima rahmatin min Allah linta lahum, ay zakkarahumullahu ta'ala minnatahu, Allah Tabaraka wa ta'ala yana tunatar da bayi irin kyautan da ya musu. An ja'ala rasulahu sallallahu alaihi wa sallama rahiman bil mu'minin, Allah ya sanya annabi shi mai jin kai ne ga mu'minai. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Raufan layyinal janib, kuma shi mai rangwame ne, kuma shi layyinal janib mai tafshin zuciya ne. Walau kana faddan kashinan fil qawli latafarraqu min hawlihi. Inda a ce shugaba dai zama mai kaushin zuciya, mai kaushin zance, to da sahabbai da su watse daga gefensa, ballantana ma ba zai zama hakan ba. Walakin ja'alahu Allah ta'ala samhan sahlan talqan, sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi zama mai afuwa, mai rangwame, mai saukin kai, barran latifan. Haka za qala Dahhak, haka Imamu Dahhak ya faɗi wannan sharhi. Wa qala ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ƙara cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Allah ya faɗa mana a cikin suratul Baqara, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, haka nan muka sanya ku kuka zama al'umma masu adalci. Ma'ana ummatan wasatan, ma'ana ummatan adulan kiyaran, al'umma masu adalci kuma zababbu. To sai muka zama mu ne cikwatan al'umma na 70 a cikin al'ummatai na annabawan da suka gabace mu. To amma sai Allah ya zaɓe mu. To wannan zaɓin da Allah ya mana nan ya mana ne saboda mun kasance mu al'umma manzan Allah ne. Ma'ana minna ilahiya ce kawai Allah ya zaɓe mu, ba dan yawan aikin mu ba, ba dan yawan shekarun mu ba, ba dan rashin saba wa Allah mu ba. Da Allah ya tashi ba mu annabi, sai Allah ya ba mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, annabin da yafi kowane annabi girma. Mu ma sai muka zama al'umman da tafi kowace al'umma girma. Bushra lana ma'ashar al-islam inna lana min al-inayati rukunan ghayra munhadimi. Lamma da Allahu da'ina li da'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Lokacin da Allah ta turo mana annabi, sai Allah ya turo mana annabin da yafi kowane annabi, shine annabi Muhammad. To saboda haka mu gode wa Allah bisa wannan kyauta da ya mana. Annabawan Allah suna tamanni ina ma su ne suka zo a al'umman manzon Allah. Annabi Musa da kansa yake cewa ya rabbi ja'alni min ummati Ahmada. Ya Allah ina roƙonka in dai da ka tara musu irin wannan falalan nan da ka ji da na ji ka tara musu a cikin attaura, to Allah ni ina roƙonka Allahumma ja'alni min ummati Ahmada, ni ma Allah ka sanya ni a cikin al'umman annabi kawai. Sai Allah ya ce masa qala ya Musa inni istafaituka 'ala an-nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirina. To malam annabin Allah mursali ulul azmi kalimullahi yana tamannin ya zo a cikin al'umman manzon Allah. To mu kuma mun tashi mun gama cikin al'umman manzon Allah, wani irin godiya ne da mu wa Allah. Tamanna kalimullahi law kana wahidan min ummati khairil khalqi zaka fi aluhu. Haka Sheikhul Islam ya faɗa mana. Annabi Musa kalimullahi yayi tamanni Ina ma ya zo ne min ummati khairi khalqillah, a cikin al'umman manzon Allah, wanda kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi wa law amana Ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. To Allah ya ce litakunu shuhada'a 'alan nasi, mun yi muku haka ne dan ku zama ku da ku shaida wa mutane. To annasu a nan al'anbiya'u, annabawa ake nufi, litakunu shuhada'a 'alal anbiya'i ne. To kaga shi kususiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya keɓance shi, shi dai shaida wa al'ummansa da kansa. Amma kowane annabi ba a yadda wannan annabi shi dai shaida wa al'ummarsa ba, saboda ai al'ummanka ne da ka iya rangwamta musu. Amma saboda cikan adalci ta Annabi Muhammadu, sai Allah ya ce al'ummanka ne kuma mun yadda kai ne shaida a kansu. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran. Wannan shahidan ɗin nan ma'ana shahidan ala ummatika. Amma kowane annabi ba mu yadda yayi shaida wa al'ummarsa ba. Wanda muka yadda ya musu shaida shine al'ummanka muka yadda da su, su kuma su da su yi shaida wa annan annabawan. Ka ji fa, mu al'umman manzon Allah mu da mu shaida wa annabawa. Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin. Ya Rasulullahi, kutina yayin da mu zo da shuhada wa wa'innan al'umman, in mun taro wa al'umai dukkan al'umman ka sun musu shaida, kai kuma waji ina bika ala haula'i shahida, kai kuma kai da ka zo kai shaida ya Rasulullahi, da kai shaida magana ta kare. To wannan kenan. To shine litakunu shuhada'a ala nasi, domin ku zama ku ne masu shaida wa mutane, wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida, shi kuma annabi sai ya zo sai ya muku shaida. قال أبو الحسن القابسي أبان الله تعالى فضل نبينا صلى الله عليه وسلم وفضل أمته بهذه الآية الكريمة. أبو الحسن القابسي يتي أبان الله تعالى فضل نبينا صلى الله عليه وسلم، الله يا بين فللن النبي محمد وفضل أمته da kuma falalar al'ummarsa bi hadhihi al-ayati, da wannan aya din. Shine faɗin Allah, wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada 'ala an-nasi. Mun yi haka ne domin annabi ya zama shine mai yin shaida akan ku, ku kuma ku zama mai wato masu yin shaida 'ala nasi wa mutane. Annasu a nan ma'ana al-anbiya wa annabawa kenan. Wa kadhalika qawluhu fa kayfa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Wato yayin da damu zo da kowace al'umma ta zo da mai yin shaidanta, in an gama shaida din sai mu ce to ku kuma wane ne shaidan ku? Sai mu ce Annabi Muhammadu. Wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida kenan. Ma'ana wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, ma'anan wasatan ay adulan kiyaran, zababbu ne kuma masu adalci. Wa ma'ana hazihi al-aya, ma'anan wannan aya ɗin nan, wa kama hadainakum fakadhalika kasasnakum wa faddalnakum bi an ja'alnakum ummatan khiyaran adulan litashhadu lil anbiya'i alaihim salatu wassalam. Ma'anan wannan aya, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nasi wa yakuna rasulu lakum shahida, ai Allah ya ce mun shiryar da ku kan tafarki madaidaici. Fakadhalika kassasnakum, sai muka baku khususiya, muka keɓance ku, wa faddalnakum, kuma muka baku falala, bi an ja'alnakum ummatan kiyaran, muka sanya ku al'umma zababbu adulan masu adalci, litashhadu lil anbiya'i alaihi salatu wassalam, domin ku shaida wa annabawan Allah alaihi salatu wassalam. Ala umamihim, ma'ana ku musu shaida akan al'ummatansu. Wa yashhadu lakum ar-rasulu bis-sidqi, ku kuma annabi ya zo ya muku shaida ta hanyar cewa kun yi gaskiya. Kila sai malamai suka ce inna Allah jalla jalaluhu iza sa'ala al-anbiya hal ballagtumur risala. Ran alkiyama in Allah ya kira annabawa ya ce shin kun isar da sako? Fa yaquluna na'am, sai annabawa su ce eh mun isar ya Allah. Fa taqulu umamuhum, sai al'umman wannan annabawan su ce ma ja'ana min bashirin wala nazir, mu wallahi babu wani mai bishara ko mai gargaɗin da ya zo mana. Kaga annabi ya shiga tsaka mai wahala a gaban Allah kenan. Eh, Allah ya ce shin ka isar da sako? Ya ce na isar. Al'ummarsa kuma sun ce ma ja'ana min bashirin wala nazirin, mu ba wani mai bishara ko mai gargaɗin da ya zo mana. Aka ce Allah da ya kira Annabi Nuhu, ya Nuhu hal ballagta risalata wa addaita al-amana? Annabi Nuhu, shin ka isar da sako na risala? Shin ka ba da amanan da na baka? Annabi Nuhu da ya ce eh. Al'ummarsa ce a'a Allah, mu ba wani wanda ya zo mana da sako, ma ja'ana min bashirin wala nazirin. Sai Allah ya ce to ina shaidanka? Ana gaban alkali ne, shaida nake nema. Sai Allah ya ce a kira al'umman manzon Allah. Al'umman annabi suna zuwa, sai Allah ya ce Annabi Nuhu ya ce ku ne shaidansa akan ya isar da sako. Sai mu ce eh ya Allah, hakika ya isar da sako. Mun karanta a cikin Alqur'ani, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzira qaumaka Kai mu karanta har zuwa ƙarshe. Sai Allah ce tabbas wannan haka ne, ku kuma wane ne shaidan ku? Sai mu ce Annabi Muhammadu. Annabi na zuwa kuma kaga shikenan. To shikenan, fa tashhadu ummatu Muhammadin lil anbiya, al'umman annabawa, wato al'umman annabi mu da mai shaida wa annabawa a alkiyama. In mun gama shaidan kuma, wa yuzakkihimun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi shi ne tsarkake mu. Wakila ma'ana al-aya innakum hujjatun ala kulli man kalafakum. Ma'anan wannan aya Allah shine wato mu da mu zama hujja ne akan dukkanin al'umman da suka saba tare da mu. Haka Samarkandi. War rasulu hujjatun alaikum, shi kuma annabi shi ne zama hujja akan mu. Mu kuma mun zama hujja akan wancan al'ummatan, mun musu shaida. Shi kuma annabi shi ne mana shaida. Wa bashiril ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Kai bishara wa wanda suka yi imani ya Rasulullah. Kaji in Allah dai bishara wa bayi, to bisharan ana faɗansa ne ta harshen Annabi Muhammadu. Anna lahum qadama sidiqin, suna da wani gabatuwa na gaskiya ko wani diddige na gaskiya a gurin ubangijinsu. Qala Qatadatun wal Hasan wa Zaid ibn Aslam. Imam Qatada, Imam Hasan da Zaid ibn Aslam suka ce ma'anan wannan qadama sidiqin ɗin nan huwa sayyidina Muhammad yashfa'u lahum. Ma'ana Annabi Muhammad shine wannan qadama sidiqin ɗin nan. Ma'ana wa bashiril ladina amanu, kai bishara wa wanda suka imani, anna lahum qadama sidiqin, suna da wani gabata na gaskiya a gurin Allah. Ma'ana kafin su je gurin Allah, annabi na nan ya tanada musu komai. Inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uka. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Abu Sa'id al-Khudri Allah kara masa yadda ya ce, hiya shafa'atu nabiyyihim Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ma'ana ceton manzon Allah ita ne kadama sidikin ɗin nan. Huwa shafi'u sidiqin inda rabbihim, shine mai ceto na gaskiya a gurin ubangijin su. Wa qala Sahl ibn Abdullah at-Tustari, Imam Sahl ibn Abdullah at-Tustari yake cewa hiya sabiqatu rahmatin awda'aha fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wata gabatacciyar rahama ne da Allah ya tanada wa al'ummarsa, amma sai Allah ya ɓoye wannan rahaman a cikin manzon Allah. Kamar yadda cewa kowane annabi Allah ya bashi addu'a mustajaba, addu'an da za a amsa masa, kuma kowane annabi yayi addu'a da wannan addu'a. Shi kuma addu'a mustajaba ta manzon Allah ita ce ash-shafa'atul uzma ɗin nan, ya ɓoye mana ita ne sai ranar tashin alkiyama. Wa qala Muhammad ibn Ali at-Tirmidhi, Muhammad ibn Ali at-Tirmidhi ya ce ma'anan wa bashiril ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim huwa imamus sadiqina was siddiqina. Annabi shine shugaban sadiqai da siddiqai, shine shugaban masu gaskiya. Ash-shafi'il muta, kuma shine mai ceto abin yi wa biyayya. Was-sa'ilul mujab, kuma shine mai roƙon Allah wanda Allah yake amsa masa a take a ardul mahshari. Allah da ya ce irfa'a ra'saka wasal tu'ta washfa'atu shaffa. Hakahu anhu Sulami, Abu Abdurrahman Sulmi shi ya rawaici wannan riwaya ƙarƙashin fassarar wannan aya, wa bashiril ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Alhamdulillah, da mu dakata a daidai wannan gaba din. Wannan shine ƙarshen fasali na biyu. Karatunmu na gaba zai tashi al-fasl salis fi ma warada min kitabihi iyyahu mawrid al-mulatafati wal mubarra. Wato da mu shiga ayoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana da manzon Allah cikin tafsasawa da rarrashi da lallami, da kuma yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake koya wa sahabbai yaya ake mu'amalantar janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gurin magana. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.